Dakarun sojojin ƙasar Nijar sun yi nasarar kama babura masu tarin yawa a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ake ganin cewa suna da hannu da ta'addancin da ake aikatawa a ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Dakarun sojojin Nijar sun yi nasarar kama babura kimanin 600 da kuma guda biyu wanda ake zargin ganin cewa za a kai wa 'yan ta'addan da ke cikin ƙasar Nijar ɗin domin su ci gaba da amfani da su wajen aiwatar da ta'addancin da suke aiwatarwa. Lallai babu shakka wannan babban hoɓɓasa ne da ita kanta dakarun ƙasar Nijar ɗin suka yi, wanda ake ganin cewa da kowace gwamnati za ta ara ta yafa irin yadda gwamnatin ƙasar Nijar yanzu haka ta sa kafa ɗaya da 'yan ta'adda, wanda kuma ba ta ɗaga wa 'yan ta'addan kafa. To fa lallai babu shakka da an kawo ƙarshen ta'addanci ko da kuwa a cikin ƙasar Najeriya ne. Duba da wannan lamari babban lamari ne. Lallai babu shakka dai dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin sun yi nasarar kama baburan 602, duba da yanayin yadda ake zargin da cewa dukansu za a ɗauka ne a kai wa 'yan ta'adda domin su samu kafa da kuma yanayi ƙarfin gwiwar kaiwa al'umma na cikin ƙasar Nijar ɗin hari, wanda hana wannan babura zuwa inda suke ya yi matuƙar yi wa al'umma daɗi, haɗe da hukunta waɗanda suke da alhakin siyan baburan a kaiwa 'yan ta'addan. Wanda a daidai wannan lokaci dama idan mun tuna mun manta ba mun tuno baya, za mu ji wata magana da shi kansa General Tchiani ya yi akan 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin da masu taimakawa 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin, wanda ya zartar da hukunci yake cewa lalle duk wani wanda aka kama da laifin taimakawa 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin, to fa za a ƙwace takardarsa ta zama ɗan ƙasa. Haka zalika za a lalata fasfot ɗinsa na tafiye-tafiye, wanda kuma ya tabbatar da hakan kuma ya rubuta kuma ya sa hannu, wanda hakan ya zama doka. Sai dai kuma ana yin hakan ba tare da yin waɗansu tsawon kwanaki ba, kwana 2 da yin wannan magana sai aka hango waɗannan babura da aka kama, wanda aka tabbatar al'ummar gari ne waɗanda suke gurɓatattu suka saya wa 'yan ta'addan babura domin kai musu inda suke. Dole babu shakka yanzu haka an yi nasarar kama baburan haɗe da ɗaukar tsatsauran mataki akan waɗanda suka sayi baburan domin kai wa 'yan ta'adda. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan su ne labaran da muke ɗauke da su a dangane da wannan lamari. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.